Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na rayuwarmu a yau, shiri wanda yake kawo muku abubuwan al'ajabi da ban mamaki. Wannan dai matar da kuke gani mata ce wadda a satin da ya gabata ake ta cece-kuce a kafofin sada zumunta dangane da abubuwan al'ajabi da take aikatawa, wanda ake ganin ta a saman ruwa tana sallar nafilfili, wanda mutane suka bayyana cewa tana fito ne daga ƙasar Gini, sannan kuma sunanta Sayyada Fanti Sangare. Takan yi sallar nafilfili a saman dadduma, kuma akan ganta ta tashi tsaye a cikin wani kogi mai girman gaske. Sai dai kuma ba a nan gizo ke saƙar ba, an samu wani matashi wanda ya kawo wani sabon abu. Idan kalla ga ta nan dai tsaye inda take aikata ibadar tata, amma kuma a gaba za ku ga bidiyo wanda wani shafi suka wallafa dangane da yadda take tsayawa tana ibadun nata a saman ruwan. A ƙarshe kuma an zo da wani abu wanda ya zama tamkar tonon silili ko kuma a ce ƙalubale, wanda wani matashi ya gwada ma mutane yanda ake hawa saman ruwa kuma a shimfiɗa dadduma a gabatar da sallah. Saboda dai cece-kucen da ya zama na cewa mutane na ganin kamar ƙarya ne, tunda ba waliyya ba ce kuma ba annabi ba ce, hakan ba zai yiwu ta samu aikata tsayawa saman ruwa ba babu wani dalili. Ga matashin da kuma yanda ta wakana, shi ma ya yi nashi shimfiɗa kuma ya hau saman ruwa, amma ga sirrin da ya tono na ɗora katako a saman ruwa sannan kuma a shimfiɗa daddumar, hakan zai sa mutum ya iya tsayawa a kai. Wannan dai tonon sililin da matashin ya yi ya ƙara jawo sabon cece-kuce a kafofin sada zumunta, inda mutane kowa yake tofa albarkacin bakinsa, duk da dama ba kowa ba ne ya yarda a yayin da abin ya faru tun a farko. Amma kuma yanzu da wannan ya zo ya kawo tsarin na ɗora katakon tare da shimfiɗa dadduma a saman shi, hakan zai taimaka wurin iya tsayawa a saman ruwa. Wannan shi ne abin da ya sa ya tabbatar ma da mutane cewa wancan hotuna da bidiyoyin da aka kawo na tabbatar cewa da gaske ne ta tsaya a saman ruwa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Inda kuma mutane suka yi ca a kan shi, wasu suna Allah wadai, wasu kuma suna cewa da gaske ne abin da ta yi ƙarya ne, ba da gaske ba ne za ta iya tsayawa a saman ruwa, tun da dama tun farko mutane na bayyana cewa sai dai ko tsafi, amma babu wani abin da zai sa ta iya tsayawa a kan ruwa tunda ita ba waliyya ba ce. Masu sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Autar Soyayya YouTube channel naku ne, kada ku manta muna cikin TikTok, sannan kuma akwai shirye-shiryenmu a Honorable Hadiza Balarabe TV a Facebook.